'Yan Shi'a, domin sani asalin addininsu zindiƙanci ne, ficewa ne daga addinin Musulunci. Wanda ya kafa tsarin wannan addinin shine Abdullahi ɗan Saba, kuma ya kafa shi ne domin yin kaidi da makirci da addinin Musulunci, domin ƙoƙarin kawo masa tasgaro da koma baya a cikin addini ɗin. Saboda haka ne idan ka kalli aƙidun 'yan Shi'a, kamar yadda in Allah ya yarda a hudubobinmu na gaba wasu za su fito daga ciki, za ka ga suna da kama da wasu aƙidu na wasu addinai na daban, kamar addinin Maguzawa na Farisawa, kamar addinin Majusawa, kamar addinin Yahudawa da ma addinin Kiristoci. A ciki suka riƙa ɗebo abubuwan da suka ɗiba, suka zo suka tara shi a wuri guda, suka mayar da shi a tsarin addini, kuma suka ce wai wannan shine addinin Musulunci. Ba ruwansu da Alƙur'ani, ba ruwansu da hadisi sunna, ba ruwansu da ijma'in musulmi duk.